Bayan hukumar lafiya masu yaƙi da cutar nan ta sarƙewar numfashi sun gayyaci mutum biyar daga cikin jaruman Kano wanda suka halarci gurin wani taro a Lagos, inda aka bikin karrama jarumai, wanda kuma an yi zargin cewa wani mai ɗauke da cutar ya shiga cikin gurin taron. Hakan yasa aka gayyaci waɗannan jarumai guda biyar domin zuwa musu gwajin lafiya, sa'annan kuma a fito da sakamako. Bayan an gayyaci kowa da kowa, kuma an gayyaci Ado Isa Gwanja, an gwada shi, aka ce mishi ya ƙoƙari ya killace kanshi kafin a fitar da sakamakon shi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa. Mutanen da aka gayyata a hukumar lafiya domin duba lafiyarsu da kuma yi musu gwaji na musamman akan wannan cuta ta saka numfashi sun haɗa da jarumi Ali Nuhu mai da umarni a masana'antar Kannywood, da kuma ya shirya fina-finai Abubakar Bashir Mai Shadda, da kuma shi Ado Isa Gwanja. Bayan an duba su ne kuma an gwada jinin, sai aka ce musu yaƙuri su killace kansu, kar su shiga cikin al'umma ko kuma bin jam'in sallah ko kuma wani taro har zuwa lokacin da za a fitar da sakamakon su. An tabbatar suna lafiya, sai su gaba da mu'amala. Idan kuma an samu yiwuwar cewar an samu kaddara cutar ta shige su, sai su ɗora kansu akan magani. Sai Ado Isa Gwanja ya fito wani babban bidiyo cikin kakkausan murya yake mai da raddi kan cewar shi bai da cutar nan ba mai sarƙewar numfashi, kuma haka zalika shi ba zai hana shi zuwa jami'in sallah ba. Ya faɗi maganganun dama kan cewar mutane muna jahiltar kanmu ne, domin ko wannan cuta su suka gire ta kuma a tsakanin su take, da haka shi babu inda zai je, kuma zai ci gaba da mu'amala da mutane, kuma zai shiga jami'in sallah. Hakan yasa Ado Isa Gwanja halarci gurin da ake ɗaukar shirin fim ɗin Gidan Badamasi zango na biyu, inda ya dinga yin hotuna da al'umma dama da cewa ba fitar sakamakon jinin shi ba. Hakan ya tayar da al'umma hankali, suke cewa to Allah ubangiji da sa wannan jarumi ba ɗauke da wannan cuta, domin kuwa mu'amala da mutane da dama. Wasu kuma suka fito suka dinga yin raddi suna cewa hukuma ya kamata a killace Ado Isa Gwanja tunda an tabbatar da cewar shi ma ya je gurin taron. Wasu suka dinga yin bidiyo suna tsora shafukan sada zumunta kan kira ga gwamnati akan cewa su killace Ado Isa Gwanja saboda kare lafiya al'umma baki ɗaya. Kuma sai gashi dai mun ga Ado Isa Gwanja a gurin wannan ɗaukar shirin fim awa 3 da fitar wannan bidiyo nashi. To Allah ubangiji dai ya kyauta, Allah ubangiji kuma ya kiyaye al'umma baki ɗaya. Allah ubangiji ya sa wannan cuta ba ta ɗauke da waɗannan jarumai da aka lissafo, sannan kuma Allah ubangiji ya tabbatar da cewa ba a samu positive a tattare da su ba. Allah ubangiji ya kare musulmin duniya baki ɗaya. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kano, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararra domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, MDTV Hausa ta ku ce.